To masu kallon mu, kamar yadda aka saba, wannan shiri namu na sharhin kanun jaridu yakan kawo muku labarurruka daban-daban daga jaridunmu daban-daban da suka shafi ƙasar mu Najeriya. Idan hali yayi kuma mukan taɓo batun da ya shafi wato a sauran ƙasashe. Za mu fara da batun tsaro, Malam Hassan da Baba Hukuma. Labarinmu na farko shine wanda shugaban ƙasa Bola Tinubu ya gana da babban mai bashi shawara kan tsaro, wato Malam Nuhu Ribadu, da kuma hafsan hafsoshin tsaro na ƙasa Christopher Musa. Wanda rahotannin na nuni da cewa sun shiga tare ne a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja da misalin ƙarfe 3 na ranar Laraba, jiya kenan. Wanda kuma tun bayan ya dawo shine karo na farko da suka zauna Suka yi wannan taro.
suka yi wannan taro. Kin san Hajiya Binta, Kin san a cikin wannan shirin makon da ya gabata mun taɓo batun tafiyar da shugaban ƙasa yayi.
Shi wannan ganawa.
Ya tafi Faransa, ya yi mako 2. Daga mako 2 ya wuce London.
Ya wuce.
Kuma ya wuce
Daga nan ya wuce birnin London. Har muna ta Malam Hassan yana ta maganganu akan cewar ya kamata shugaban ƙasa ya fahimci halin da Najeriya take ciki, ya dawo gida ko kuma ya ringa bibiyar yanayin da ake ciki na rashin tsaron nan, musamman a Plateau da Benue.
Ya yi sharhi sosai.
Abubuwan sun ƙara lalacewa, Zamfara ma 'yan kwanakin abubuwan sun sake lalacewa gaskiya.
Haka ne.
To gashi ashe abin yana ransa kuwa. Eh, gashi yana dawowa din ya kirawo.
To shine zama na farko, ko mu ce ganawa na farko da yayi da su, saboda abin ya dame shi matuƙa, abin yana yayi yawa, yayi yawa ba kaɗan ba.
Ya Wato Hajiya Binta, kin san shugaban ƙasa tun yana can wato nahiyar Turai ya sha suka da caccaka daga ɓangarori daban-daban na 'yan siyasa da masu fashin baki da sauran al'ummar gari, waɗanda suke ganin cewa bai kamata a halin da ƙasa take ciki na rashin tsaro da sauran ƙalubale da suke fuskanta al'umma, shugaban ƙasa a ce ya tafi wata ƙasa ya yi makonni kusan 3 ba.
Ba tare da yana cikin ƙasar ba.
Ya shantake.
Dan shantakewa za a iya cewa, tunda da farko dai ya tafi da niyyar zai yi makonni 2, sati 2 kenan a ƙasar Faransa.
Haka ne.
To sai kuma daga baya aka ji sanarwa ya ce ba zai samu dawowa ba.
Ya sake lulawa.
Zai ƙarasa ƙasar wato Ingila kenan, birnin London, domin dai ya ƙarasa wasu uzurai, sai kuma bayan hutun Good Friday da kuma Easter Monday sannan zai dawo. To kin ga wannan ya ja hankali sosai gaskiya, aka yi ta caccaka, aka yi ta abu, har sai da ta kai ga shi mai taimakawa shugaban ƙasa akan al'amuran yaɗa labarai, Bayo Onanuga, ya fitar da wata sanarwa ya ce shugaban ƙasa fa yana a inda iken yana bibiyar komai kuma yana ba da dukkanin umarnin da ya kamata a ce ya bayar na kula da halin da ake ciki kafin ya ƙarasu.
Kenan kaga yana can amma kuma yana tafiyar da aikin ofis ɗinsa.
Sosai, kamar yadda ofishin nasa ya sanar ba. To daga baya kuma cikin ikon Allah, kin ga bayan dawowar tasa a jiya kenan, na ganin da misalin wajen ƙarfe 3 na rana aka samu wannan ganawa tsakanin shi mai taimaka masa akan al'amuran tsaro, Malam Nuhu Ribadu, da kuma shi hafsan hafsoshin tsaro na Najeriya, wato Christopher Musa, wanda suka gana akan abubuwa da dama da suka shafi halin da tsaro yake ciki.
Wato Malam Hassan, ni ina ganin wannan taro ba jiya aka fara shi ba. Shugaban ƙasa akai-akai yana kiran irin wannan tarika. To amma lalle ya kamata a mai da hankali. Mu shawarar da muke bayarwa, abubuwa fa suna sake lalacewa.
Taɓarɓarewa kullum.
Ka duba abin da ke faruwa a Benue ɗin nan. Ka duba abin da ke faruwa a Plateau. A mako guda fa kusan mutum 100 aka kashe a Plateau. Har ta kai shi tsohon ministan tsaro General Theophilus Danjuma mai ritaya ya fito yake sakin baki. Wannan jawaban nasa da yawa an caccaki wannan jawabin nasa, inda yake cewa lalle ya kamata a bawa ko kuma jama'a su ɗau doka a hannunsu, su ɗau makami su kare kansu.
Tunda abin ya ƙi Suna ganin kamar cewa gwamnati ba za ta iya yin wani abu
Tunda abin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Jami'an tsaro ba za ta iya ba su kariya ba.
Wanda kuma har anan muka yi ma fashin baki.
An yi fashin baki akan mutane da yawa sun caccaki wannan al'amarin cewa kamar gwamnan Jigawa ya faɗa, sauran gwamnoni sun ja hankali kan cewa yana da haɗari a wannan halin da muke ciki ka ce za ka ba wa mutane dama ko mutane ko ba su dama ba su yanke shawarar ɗaukar doka a hannun su, ɗau makamai su kare kansu.
Dangane da abun muka
Abu ya ɓaci.
Cewar abu ya.
Ɓaci, Najeriya ta sake lalacewa, al'amura za su sake lalacewa. To ba a goyi bayan wannan ba gaskiya, ba wanda zai goyi bayan wannan. Amma ya kamata shugaban ƙasa da jami'an tsaron mu lalle a tsaya tsayin daka. Muna da sojoji, muna da mobile, muna da 'yan sanda isassu. Ya kamata a ce kuma muna da kuɗi. Dan Najeriya ba matalauciya ba matalauciya Duk irin makamin da ake so a samu a shigo da shi a yaƙi mutanen nan, ya kamata a shigo da shi.
Ba ƙasa ce mai talauci ba gaskiya kam.
Blouse.
Sosai.
Bai kamata a ce a ƙyale mu ana ji ana gani talaka bawan Allah, misali kamar a Plateau ɗin nan, mutane suna bacci a zo a afka musu.
Ai dan haka shi shugaban ƙasa yanzu ya ce ya ba su umarni su gaggauta kawo ƙarshen wannan matsalar.
A ƙona musu gidaje. Ya kamata, lalle ya kamata.
Abin da yake faruwa a Borno da kuma Plateau da Benue.
Gaskiya ne.
Saboda abin ya ƙazanta.
Ya kamata. Ya ƙazanta.
Ya ƙazanta.
So ba daɗi mutumin da talaka bawan Allah yana fama da wannan wahalhalun na rayuwa da matsin tattalin arziki, kuma an je an afka masa, an ƙona mar gida, an kashe shi.
Subhanallah.
To kaga ya kamata lalle a duba.
Gaskiya.
Ya ɗau mataki na gaggawa.
Al'amari.
Allah ya sa mu dace.
Amin, amin, amin.
Allah ya sa mu dace. To shi ma dai labarinmu na biyu shine wanda babban hafsan sojin ƙasa na Najeriya, Laftanar Janar Olufemi Oluyede, ya ba wa dakarun rundunar wa'adin wata guda su kuma su fatattaki waɗannan sabuwar ƙungiyar 'yan ta'adda da ta ɓulla a Kainji Dam. Su kuma ya ba su wata ɗaya.
Wato abin da ke abin da ke damuna da irin waɗannan abubuwan.
Kacal ya ce
Sai nake gani kamar nema ake a danganta abin ga musulmi ko da musulunci.
Sosai.
Misali, a Borno an ce Boko Haram. Ba sa son boko kuma musulmi ne suke yi. A nan yanzu an zo an fito da wani suna wanda namu ne suna.
Namu ne, suna ne na Yau ai ni ma shi ma ba
Wanda ba ma na so faɗi sunan. Kullum ina jan hankalin 'yan uwan 'yan jarida mu kiyaye ma faɗan sunan gaba ɗaya.
Gaskiya.
Saboda so ake kamar a ɓata sunan musulunci, a ɓata sunan musulmi, cewar kullum musulmi ɗan ta'adda ne ko musulunci yana son ta'addanci.
Lakurawa ta wuce wanda ana ganin cewa ba a daƙile ta ba, har yanzu ana ta fafata da su, to kuma ga wata kuma aka ɗauki wani suna wanda yake yana da matuƙar muhimmanci ga musulmai, ga al'ummar musulmi na duniya ma baki ɗaya, ba wa iyakacin Najeriya ba.
wannan abu wani abu An manna mara wannan suna.
An manna masa wannan suna kuma an kira shi da cewa wannan sabuwar ƙungiya ce ta 'yan ta'adda.
To mu muna gaya duniya. Gaskiya ne.
To shi shine ya bada umarni cewar su wata ɗaya ma ya ba su su kawar da ita wannan.
Eh, yana da gaskiya.
Dai kaga baba, kusan za a iya cewa wannan ƙungiya sabuwa ce fil, kamar yadda ƙungiyar Lakurawa wadda ita ma daga baya-baya aka sami labarin ɓullanta a shiyar nan ta arewa maso yamma. Yanzu kuma wannan ya ko kuma wannan ƙungiya za a iya cewa ta fara ɓulla ne a jihar Kwara, wadda kuma tuni ta shiga ƙananan hukumomi kimanin biyu na jihar. Kuma za mu iya cewa wannan jihar Kwara kusan yanki ne na arewa ta tsakiya. To ka gani za a iya cewa idan ka kalli abun akwai matsaloli sosai na tsaro kenan da suka ƙara ƙazanta a wannan yanki na arewa ta tsakiya, bisa la'akari da abubuwan da suke faruwa a jihar Filato wadda yanzu muka yi magana a kai, da kuma jihar Benue ita ma da muka yi magana a kai, ga kuma ita jihar Kwara wadda wannan ƙungiya ta fito, wadda dukkaninmu musulmi ma gabaki ɗaya muna Allah wadai da wannan ƙungiya da kuma wannan sunanta da aka sa wanda ya
Tun daga dukkan alamu ɗauka aka yi aka manna wa ita wannan ƙungiya, aka manna suna.
Manna suna aka yi. Manna mata aka yi.
Saboda idan ka danganta abubuwa da yawa, abubuwa da ake na ta'addanci ana amfani ko ana so a danganta su ne da addinin musulunci. Amma da yawa idan mutane suka duba, ko kuma wanda yake karatu, ko musulmi ne ko ba musulmi ba ne, ije ibibiya i duba rubuce-rubuce na musulunci da yadda da Ƙur'ani da sauran hadisi da sunnoni na Annabi sallallahu alaihi wasallam, za a ga babban wato addini ne wanda yake ba shi da komai sai zaman lafiya.
Ai shi sunansa ma
A haka ne ma ya sa sunansa ya zama Zaman lafiya, peace, Islam, peace kenan.
zaman lafiya. Gaskiya ne.
Saboda haka babu wani hujja. Kuma ko yaƙe-yaƙe da aka yi a musulunci, za a ce an yi yaƙe-yaƙe da yawa, amma ka je ka bibiyi tarihi, ka duba ka ga dalilin da ya sa aka yi yaƙin, za ka gani an yi ɗaga ƙafa, an yi haƙuri, kuma dukkanin abubuwan nan da aka yi na yaƙe-yaƙe a kan gaskiya aka yi. Kuma akwai abubuwa da aka yi na cutarwa ko ga Annabi sallallahu alaihi wasallama tun lokacin da yana Maka aka abun, wato har ya koma Madina ya samu ƙarfi da magoya baya. Amma da ya dawo, maimakon a ce ya yi amfani da wannan dama da ya samu ta duk abin da zai iya yi, zai iya yi, yana da wannan ƙarfin. Amma da ya zo ya same su, Suka same shi, hankalinsu ya tashi. Ya ce musu, to me kuke zaton zan muku? Suka ce ai kai mai mutunci ne, dan masu mutunci, dan abu. Ya ce to ku je, isa abu antum dulaka, ku je an yafe muku. To kun ga wannan yana nuna mana yadda halin fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake, wanda kuma shine jagora na wannan addini, kowa daga wajensa yake koyi. Saboda haka babu wato hujja da zai zamanto ana danganta wasu abubuwa na ta'addanci da addinin musulunci. Addinin musulunci bai yadda a cutar da yaro ba, bai yadda a cutar da mace ba, bai yadda a cutar da babba ba, bai yadda a cutar da wanda ma baya cikin addinin ba.
Hatta jihadi, Malam Blouse, akwai ka'idodi da tsare-tsare na jihadi da musulunci ya shimfiɗa, wanda ba za a yi ba sai an kai wannan ka'idodin. Kuma marubutan duniya na tarihi wanda ba musulmi ba sun yi shaida akan cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama mutum ne mai son zama lafiya, mai tabbatar da adalci, mai adalci, mai ganin cewar an ba kowa haƙƙinsa. Saboda haka duk wani sharri da wani zai yi ya danganta musulunci da wani abu maras kyau, sai dai ya yi dan son zuciya.
Sai dai
Kuma wannan tsari na shi wannan sabuwar ƙungiya ta 'yan ta'adda, lalle ya kamata, kamar yadda shi Christopher Musa Janar ya ba da wannan umarni, a ɗau mataki, domin ka san wannan abun da haka aka fara Boko Haram, da haka aka fara Boko Haram kamar da wasa a Borno, da kaɗan da kaɗan da kaɗan abin ya ruru ya zama abin da ya zama. To lalle ya kamata jami'an tsaro, muna ba su shawara a tsaya tsayin daka a daƙile waɗannan mutane. Muna da sojoji, muna da kuma muna da ƙwarewa. Duk duniya muna daga cikin sojojin Najeriya suna daga cikin sojojin da ake jinjina musu idan suka fita abin shirye-shiryen zama tabbatar da zama lafiya a ƙasashen duniya.
Ko ina a
Zaka suna yin fice.
Kuma su wannan ma, ita wannan wato ƙungiya da ake kirarin ta ɓulla a wannan Ɓangare suna yin wani yare ne da kamar Fulatanci da wani yare wanda ga dukan alamu ba ma yare ne na 'yan Najeriya ba.
ɓangare. Ai ya jabunta.
Ka gani?
Wato matsalar mu na rashin tsaro a ƙasar nan, kashi 80 na waɗanda suke hare-hare ba 'yan Najeriya ba ne.
Ba 'yan Najeriya.
Matsalar mu kenan yanzu, yadda ake barin kan iyakokinmu kara zubi a buɗe, a shigo da makamai, a shigo da mutanen da 'yan ƙasashen waje ne, su zo su ringa cin karansu babu babbaka.
Sannan baba, akwai wata siyasa ma da ake amfani bayan addinin, saboda alaƙar addinin musulunci da wasu harsuna, kamar irin su harshen Hausa da harshen Barbarci da kuma harshen Fulatanci. To za ka ga yawanci ayyukan ta'addancin nan, za ka ga ko da ba 'yan wannan yaren ba ne, suna ƙoƙari su yi magana da wannan yaren ko kuma harshen Larabci Domin ai ɓatanci, a alakanta abin da cewa ai wannan addinin musulunci ake.
Don ai ɓatanci.
Amma wani irin tsari ne na addini za a zo kuma a fi kashe 'yan addinin?
To
Kaga kenan yanzu a fakaice wannan yaƙi ake yi da addinin musulunci A fakaice.
Gaskiya ne. Haka ne.
To ya kamata a ce al'umman mu, musamman su ɓangaren musulmi, da mu dage da addu'a, domin ita addu'a makamin mumini ce.
Wannan haka yake, gaskiya ne.
Sannan kuma Hajiya Binta, a nan zan yi amfani da wannan damar in yi kira ga su kansu ko kuma 'yan uwanmu 'yan jarida da su yi ƙoƙari su yi amfani da damar da Allah ya ba su ta waɗannan kafafen sadarwa ko na yaɗa labarai wajen fahimtar da mutane cewa wannan fa addinin ba haka yake ba.
Na'am. Haka ne.
Sannan kuma irin waɗannan siyasa da ake cusa a harkokin ta'addancin nan na amfani da sunan musulunci da amfani da harsunan da suke da alaƙa da musulunci, to a dinga ƙoƙari ana fahimtar da mutane ya abin yake, kuma ana ƙoƙari ana sauya yanayin ta yadda zai zamanto bai cutar da addinin mu kai tsaye ko al'ummar mu ba.
Musamman yan uwanmu yan jarida musulmi, mu ya kamata mu samu wannan kishin a ranmu, dan in kaga wanda ba musulmi wataƙila da wahala zai ma wani aikin, amma mu da yake musulmi ne misali yan uwa, muna kuma da yawa aikin, ya kamata kamar yadda ka faɗa a canje yanayin a tsarin.
Sannan kuma baba, ai ko da waɗanda ba musulman ba, tunda ana zaune lafiya, kuma idan mutum mai karatu ne a matsayinsa na ɗan jarida mai bibiya mai bincike, ana sa ran ya zamanto duk abin da zai yi zai yi adalci, ya zama ya yi abu Objectively da ake cewa.
Bisa adalci, abin da ya kamata.
Wanda ma yake yawa Shi kansa wanda
babu son zuciya a ciki. To idan ya zama to ko za ka yi abu babu son zuciya, to tabbas ina tabbatar ma in dai mutum zai yi bincike, ya yi amfani ma da tunani kan a zo kan binciken, ka gani suwa aka fi cutarwa a waɗannan abubuwa. Duba Boko Haram, duba Lakurawa, duba ISWAP, duba wane ne, duk in ka duba waɗanda ake cutarwar
Suna.
Musulmi ne dai.
Musulman ne.
Ƙwarai kuwa.
Tunda ta'addancin nan a nan yankin arewa aka fi yin sa.
Gaskiya ne.
To arewan nan kuma mafi yawa musulman ne a wajen.
Gaskiya ne.
To in ka duba za ka ga za ka iya yin adalci ka san cewa wannan fa abu ba musulunci ba ne.
Gaskiya ne.
Wannan abu wani abu ne da mu ma ba mu san kansa ba, amma tabbas in aka bibiya za a gani cewa ba shi da alaƙa da wannan addini ko kusa ko ta
Wallahi mai blouse sun sani ba. Sun sani. Da gangan ake jirkita bayanan, ake canja shi domin ɓatanci.
Kuma ma Malam Goma, zan iya cewa su kansu waɗanda ba mabiya addinin musulunci ba, idan har suna da ilimi mai zurfi, ai addinin su bai yarda su yi cuta ba.
Haka ne. Gaskiya ne.
Bai yarda su yada abin da yake ba shi ne na gaskiya ba.
Ba shi Haka ne.
In dai wanda ya zurfi a addinin ne.
Da aiki.
Kowane addini Da aiki, yawa, da kuma ilimi.
In dai za ka yi bibiya na addinin naka da kake bi din, bai kamata ka yi ɓatanci ba.
To bari mu ɗauki labari na ƙarshe a ɓangaren tsaro a gurguje kafin mu shiga ga wani labarin wanda yake cewa wani kasurgumin ɗan fashi da makami mai suna Halifa Bababeri ya kwanta dama. Muka dawo jihar Kano. So kuma jami'an 'yan sanda na jihar Kano sun samu nasarar wato kawar da wannan kasurgumin ɗan ta'adda wanda ya yi suna, ya yi shura, kuma ya addabi wato al'ummar jihar Kano a yanki daban-daban.
To da farko ina taya mutanen Kano muna ina taya mu wannan. Sannan ina taya rundunar 'yan sanda, su ma yanzu za su dan kwantar da hankalinsu watakila. A kasancewar sun ga ƙarshen wannan
Ba mamaki an daɗe ana lalubarsa, an daɗe yawa ana bibiyarsa, sai yanzu, wanda kuma sun je sun yi fashi da makami ne har Allah ya kai ga yi tara-tara, kuma aka yi ɗauki ba daɗi tsakanin na 'yan sanda, musayar wuta, kuma aka kai ga Kashe shi.
aka musayar wuta, an yi musayar wuta kashe shi. To wannan ala kulli halin muna yaba wa rundunar 'yan sanda ta Kano, gaskiya tana ƙoƙari. Wato in ka duba yadda abubuwan da suke yi akan harkar 'yan daba da harkar 'yan fashi da makami da kuma harkar kwanakin baya aka shigo da makamai aka kama su, ba a kai ga inda za a je su ba, aka suka shiga hannu aka kama su. To gaskiya muna yaba musu kuma muna fatan Allah ya kara musu ƙwarin gwiwa wajen gudanar da ayyukansu.
To gaskiya ne baba, kamar yadda ka faɗa, muna ganin shi Ibrahim Adamu Bakori, sabon kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, wanda ya zo da zafinsa kuma ya ƙudiri aniyar cewa zai kawar da waɗannan abubuwa da suke damun jihar, musamman harkar daba ɗin nan.
Da ƙwacen waya.
Ƙwacen waya da abubuwa makamantan haka, wanda kuma na gani shi ma ya samu dafawa ta sauran ƙungiyoyi masu zaman kansu kamar su Rundunar Kishin Kano da kuma wato sauran shirye-shirye da gwamnati take yi kamar shirin Safe Corridor na wanda ake ƙoƙari na dawo da su waɗannan 'yan ta'adda, 'yan daba, wasu da suka shiryu a da su cikin al'umma, su a ba su sana'o'i da sauran al'amura. To duk waɗannan ina fatan cewa wannan kwamishinan 'yan sanda zai ƙara haɗa gwiwa da waɗannan shirye-shirye da ake yi wajen kawo ƙarshen wannan matsala ta daba. Domin gaskiya abu ne wanda yake mai tada hankali kuma mai ban mamaki. Abin da yake mai ban mamaki, dalilin da yasa na ce mai ban mamaki, mutum ne wanda dukkanin 'yan daban nan ba wanda ba a san shi ba, ba wanda ba a san sunansa ba, wanda ba a san gidansu ba da inda yake kwana.
ba kuma
To amma kuma ka ga abu baba an yi yau, an yi gobe, an yi jibi, an yi gata.
Kamar cin kwan makauniya.
Kamar cin kwan makauniya da
Abin sai daɗa ƙamari in aka toshe wannan kafa, gobe sai a fito da wannan kafa.
Gaskiya abu ne wanda idan ba a yi wani abu a kai ba, za a iya cewa ga baki ɗaya mahukunta a gaskiya abun a jajanta musu ne, don mutane za su gaggaza wasu.
Gaskiya ne.
To baba, da yake mana jihar Kano, bari mu taɓa
ɓangaren siyasa ba, mun kwana da labari.
Da labarin
Kawu Sumaila, Sanata Suleiman Kawu Abdurrahman Sumaila ya dawo jam'iyyar APC. Ya ya faɗa mana.
bar
Ya faɗa.
Ai ka san sanarwar da ya fitar daga farko daga hannun mai taimaka masa harkar labarai, sai yake cewa ai sun bar NNPP, amma zuwa gaba kaɗan
za su bayyana, za su sanar da jam'iyyar da suka koma.
To haka ne.
Tunda jam'iyyu biyu ne dai ake taimaka rige-rigen fadawa. Yawwa.
To ala kulli halin dai a batta a haka din cewar ya bar jam'iyyar NNPP din. To ni abin da nake gani a kullum, wato abin da nake mamaki. Ni a ƙasashenmu na Afirka da kuma an ka tsallaka ƙasashen waje inda aka ci gaba irin su America da Ingila misali, ban taɓa jin an ce wani ɗan jam'iyyar Labour Party misali, Labour ko jam'iyyar Conservative misali, ya tsallake ya koma wata jam'iyyar. Kuma ɗan Republican ya tsallake ya koma Democrat.
Abin da zai baka mamaki, sai siyasa ta zo gab.
Sai bayan shekara 2.
Bayan shekara 2 ana hasashen cewa to bari a yi hasashe, bari a hango a ga to wace jam'iyya ce ake tunanin za ta yi nasara. To daga nan sai kaga ana ta tsallakawa.
To Yanzu ka duba, jiya aka sanar gwamna mai ci na jihar Delta.
ana ta tsallakawa. Shi ma ya tsallaka ya koma APC.
ya koma Tsohon gwamna Okowa Wanda yawa mataimaki yawa Okowa, wanda yawa Atiku Abubakar mataimaki a takara.
Shi ma ya tsallaka. Shi ma ya bar PDP.
Shi ma ya bar PDP ya koma. To dai abin da nake mamaki shine, anya wannan bacin amana kuwa ga jam'iyyar ka? Jam'iyyar da na tsaya takara na ci zaɓe a ƙarƙashin ta.
Kuma
Kuma sannan haka kawai
jam'iyyar ba, Baba Hukuma, su kansu al'ummar da suka je suka kaɗa maka ƙuri'a, suka zaɓe A ƙarƙashin wannan jam'iyya.
a ƙarƙashin wannan jam'iyyar.
Baka ci amanar su ba.
Sannan bayan haka wannan jam'iyyar ita ta baka tikiti na tsayawa takarar nan. Ko wataƙila ma sai da na kashe kuɗi na samu tikiti.
Sosai kuwa.
Kuma na je na dare, na shiga nan na fita can, na shiga na fita, sannan aka bani tikitin nan. Amma yanzu katsam saboda buƙata ta biya kuma ina son biyan wata buƙatar, sai mu canja in koma wata jam'iyya kuma.
To baba, tambaya.
In baka manta ba
Ko da yake
In baka manta ba, abin da ya fara a Zamfara ya kamata ya zama Izina ga 'yan siyasar Najeriya.
izina.
In baka manta ba, shekara ta zaɓen da aka yi na baya.
2023.
Yawwa, gwamnan, tsohon gwamna wanda yake yanzu minista ne a jam'iyyar PDP yake. Ya an kada shi a zaɓe da 'yan majalisunsa gaba ɗaya an kada su wanwar. Amma wata sila Ubangiji ya tsara sai ya yi mulkin. Sai ya zo aka zo kotu aka ce duk 'yan takarar APC ba 'yan takara ba ne. Saboda haka duk na PDP su ne suka karɓi shugabancin. Gwamna da 'yan majalisun jihar gaba ɗaya.
Gabaki ɗayansu su ne.
Izo ya hau mulkin nan. Yana mulkin lokaci guda sai zaɓen 2023 ya karatu. Sai yake taɗa ƙoƙarin ya zai kuma to ya ci zaɓen, ai iya ganin in bai koma jam'iyya mai mulkin ƙasa ba kamar ba zai ci zaɓe ba. Ya sake juyawa ya dawo APC. Ya bar PDP tasa ba. Ya zo kuma ya faɗi zaɓen.
To ka gani. Ita siyasa da ai haka take.
Da wannan ya kamata ya zama darasi ga hannun ga mutane. Allah shi ne mai ba da mulkin nan. Shi ya faɗa cikin Alƙur'ani mai girma, shi ke bayarwa, shi ke karɓa a lokacin da ya ga dama.
Haka ne.
So wayanka da dabara ka ba shi zai taimaka maka ba.
Gaskiya.
Eh, to na san kana da
ba akwai maganar da kai na cewa me isa a jam'iyyu kamar a ƙasashe da suka ci gaba irin su Amurka za ga mutum misalin yana Democrat, to zai yi wuya ka gan shi
da Ingila, ya tsallake kuma Republican.
To irin wannan za a iya cewa mu muna shiga jam'iyya ne ba don manufar jam'iyya. Su kuma suna shiga jam'iyya ne don manufar jam'iyya ta dace da manufarsu ta ƙashin kansu, ko kuma da tunaninsu, ko kuma da tsarin da suke so su rayu a kai. To da yawa idan ka duba yanzu jam'iyyu dai da ake magana, manyan jam'iyyu kamar a ce guda biyu, kamar misali PDP da kuma jam'iyyar APC mai mulkin ƙasa. To in ka duba za ka ga dai duk dai haɗe-haɗen ne. Tunda na APC akwai su a PDP, Na PDP akwai su a APC.
PDP.
Saboda haka kowanne ka gani a ciki, wato dalilinsa ne ya kai shi da buƙatarsa da lissafinsa.
In ba zama buƙata ba
Kowanne lissafi ne idan ya auna ya gani zai buƙatarsa za ta biya, ba ruwansa. Duk yadda kuma zai manta da irin zagi da caccakar da yawa waɗancan jam'iyyun lokacin da baya ciki. Zai kuma manta da yaban da yawa tasa a lokacin da yana ciki. Zai koma, kuma in ya koma da shi za a ci gaba da yaban waccan da kushe wannan. To idan ka ga wannan Kuma idan za a samar da wata jam'iyya irin waɗannan dai na waɗannan jam'iyyun su za a tsatsakuro.
A zuba.
Yanzu ba ga jam'iyyar SDP ba da ake ƙoƙarin yin wannan
Ita ma tsakuro ce, an ɗauko wannan, an ɗauko
Maja, wata sabuwar maja.
Shi ma za ka ga ai tsakure tsakure ne.
wannan, an ɗauko wannan, an haɗa shi.
Haka ne.
Kowanne in ya ga inda yake buƙatarsa ba za ta biya ba, sai ya taho. Haka duk su kansu jam'iyyar APC ita ma a haka ta ginu.
Haka ne. Yanzu ita kanta APC kamar da ka faɗa din, ai majar da aka yi din jam'iyyu ne wajen guda uku ko huɗu, da ANPP da CN, CPC da AM da AM da AC ta shi Bola Tinubu ta ɓangaren Yarbawa. Ai su suka haɗu, suka haɗe, suka yi maja. To in ana tafiya ana tafiya da bukatun wasu ba su biya ba, kaga Kwankwaso ya wuce.
Sosai.
El-Rufai gashi ya wuce. El-Rufai har cewa yake ya la'ance.
Kuma abin da zai Abin da zai ba ku mamaki, da harshe ɗaya suke magana.
Wannan kai ma ka ce ka la'ance. To ka gani.
Ina nufin harshe ɗaya, duk wanda ya ce zai bar jam'iyyar da yake zai koma jam'iyyar wannan jam'iyya da ake ta tururuwa a cikinta, zai koma ne domin ya kawo al'ummar su canji. Da harshe ɗaya.
Eh, haka suke magana.
Abin da wancan ya faɗa shi wannan ya faɗa. Abin da wannan ya faɗa shi magana ɗaya ce dai za a kawo canji.
Haka mai magana ɗaya dai suke. Eh, to ai Hajiya Binta, ai da talakawan da ma ake yaudarar mutane a ce ai wai na zan fita ne saboda in kawo mutane na ci gaba, zan saboda na ganin na kasa kawo ci gaba a nan. Saboda haka watakila zan fuke.
To ni ba abin da dai kusan za mu iya cewa duk wannan abin ƙoƙarin da za mu yi mu fitar da darussa a ciki da kuma abin da mutane za su amfana da shi.
Haka ne.
Na farko dai abin da za mu fahimta cewa duba ga misalan da muka bayar cewa 'yan siyasa da dama ba fa buƙatar al'umma ce tafi damunsu ba. Amma da buƙatar al'ummar to ta ƙashin kansu ita ce take zuwa a farko.
Ita ce a kan gaba.
Saboda haka al'umma su duba wane ne in na zaɓe shi a ko'ina yake zai bani abin da nake.
Kai Malam Hassan, kullum maganar guda ɗaya ce. Wannan magana ita fa ake ta yi kullum. Kullum a gabanin zaɓen ya zo an riƙa cewa yawwa.
To ai za a yi ta yi ne Hajiya Binta, har sai lokacin da rijiya ta kawo ruwa.
Za ta kawo ruwa?
To, za ta shi ne abin da nake so, za ta kawo ruwa?
Rijiya za ta kawo
Saboda maganar jiya dai da aka yi ta
Eh,
a ita ce.
shekaran jiya ita ce ta jiya, ta jiya ita ce, to kuma ta yiwu ita ce gobe.
Harkar nan ta zaɓe a Najeriya.
Ka gani? To.
Wato abubuwan da suke ake matsalolin wato suna nan, abubuwa da yawa ne suka kawo matsalolin nan. Akwai maganar, kaga maganar cin hancin nan, corruption a Najeriya shine babban abin da ya kawo lalacewa komai a Najeriya.
Sosai.
Harkar wutar lantarki, kaga yadda muka zama harkar wutar lantarki. Kwanan nake ji an ce wai gwamnati ta ware biliyan 10 wai za a yi sola.
Sola a gidan gwamnati.
To Allah ka ji wannan abin to Allah. To ma'ana kenan duk wani fata da kake da shi ko tunanin samun wutar lantarki ta gyara a Najeriya, babu wani abu.
Ba rana.
Babu.
To ka gani a ce wai biliyan 10 wani kuma wani ɓangare na ƙasa za a yi wa wannan solar.
Kamar yadda za ka ga gwamnatocin jihohi da 'yan majalisu suna zuwa cikin gari suna yin tuƙa-tuƙa.
Ana tuka, ana wannan turakunan na sola ana kakkafawa a layuka. So kaga duk waɗannan abubuwan ɓangaren wutar lantarki, ɓangaren tsaro, ɓangaren ruwan sha, duk wani ɓangare da kake tunani, wallahi kaga cin hancin nan shine babbar musifa.
Kaga ruwa.
Yanzu a gurin zaɓe fa ana wayar gari ya jabinta a jagun zaɓe ga mutum ya sa ganye a kansa. Talaka.
Na siyarwa ne.
Wai shi na sayarwa ne.
Inna lillahi.
To wannan bala'i ne wannan. Ya za a yi ka samu shugabannin da za su ji kanka?
To ai dama yawanci wani abu al'umma su ne suke jawo wa kansu.
Ba su ji kanka ba. Kwarai da gaske.
Su suke siyan duk wani abu da za su yi da kansu. Kuma akwai waɗanda suke son su zo su yin abin dan Allah amma ba za a ba su dama ba.
Ba za a ba su dama Wannan shi ne magana.
Kuma su kansu al'umma idan ma su ɗin sun fito ɗin ba za su zaɓe su ba, saboda suna ganin cewar ko da sun hau ɗin babu abin da za su Yawwa, shine ma babban
Ko ba su da kuɗi ba za su ba su kuɗi ba.
Sannan kuma ita baba gwamnati tana ƙara amfani da za a iya cewa talaucin da mutane suka tsinci kansu a ciki ko kuma
magana.
Aka sa su a ciki.
gwamnatoci suka sa su a ciki.
Yawo aka sa su.
Yawwa, wajen ƙara taɓarɓarar da al'amura da mantar da su da tunaninsu ma da abin da ya kamata.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai.
Tunda mutum ba wata ingantacciyar rayuwa, komai an takure an matsance, sai ya zaman mai gida kullum tunaninsa abinci.
To, ka duba. Shinkafa, taliya.
Zai tafi ya je ya wuni kawai shinkafa yake.
Allah kuwa, taliya, shinkafa.
To me zai nemo?
Ko damuwa
Ba dole shi ne abin da zai fita ya je ya nemo ba?
To ai shi ne To shi yasa ku ta ina za a samu al'umma ta gari ma da ba za a dole a dinga juya tunani. Dole zo ranar zaɓe da kayan taliya da waye.
Tunda idan an lura da abin da yawwa abin da kuka fi buƙata da shi ne za a yaudara.
Saboda wani duba yake ranar damun kullum sai ya fita ya nemo. To ranar gashi ya samu taliya sai ya karɓa.
To kuma rana ɗaya. Rana ɗaya.
To idan ba mai tunani ba ne, shine amfanin ai wannan tunanin da muke cusa mutane da cewa a yi haƙuri da wannan damuwar.
Malam
Ta 'yan kwanaki. A zaɓi abin da yake zai zamanto ya ba da fa'ida ta tsawon
Kullum ni a ƙarshe kullum ina fata ne mana addu'a. Allah ya kawo ƙarshen siyasar ubangida a Najeriya.
Amin.
Kaga siyasar ubangida?
Ba ta yi ba.
Ita ba ta ba. Ita tana ƙara rusa abubuwa.
To Allah ya
Saboda idan baka da ubangida ba za ka ci zaɓe ba.
Haka ne. To Allah ya sa mu dace. Masu kallon mu, ina ga gabaki ɗaya nan za mu dakata daga ɓangaren mu na sharhin kanin jaridu.